Na 35. Sahla ta sake duba Amazon Kindle ɗinta, amma shiru, babu wanda ya sayi littafinta. Bayan sun dawo Paris, FK ya ba ta damar wallafa labarin bayan ya taya ta editing labarin, sannan ya ce ta canja sunan mutanen da ta saka a labarin saboda ya zamo labarinta ne amma an masa kwaskwarima. Bayan sun gama komai, professor ta ya taya ta neman agent da ke bata taɓa wallafa littafi ba, da ƙyar wani wai Mr. Cloud ya yarda ya zama agent ɗinta. Sai ga wata matsalar kuma, babu publishing company da suka karɓi littafinta. Kowa ya gani sai ya yi rejecting. Da rejection suka yi yawa, agent ɗinta ya ce ta wallafa shi a yanar gizo kawai. Shi ma dai don FK ne ya kawo shi, amma bai yarda littafin Sahla zai yi kasuwa ba. Gashi kwana 3 kenan da aka ɗaura labarin a Amazon Kindle, amma babu wanda ya siya. Ta rufe laptop ɗinta ta ajiye shi, ta saka room slippers ta sauko ƙasa ta shiga kicin. Ta duba fridge ko akwai sauran haɗin kankana da ta ajiye masa yau da safe ko ya shanye. Ganin ya shanye sai ta girgiza kai ta fara fito da fruit don ta haɗa wani. Sati 3 kenan da suka dawo daga Egypt ganin likita wanda Mami ta haɗa su da shi. Abubuwa sun canja tunda suka dawo Paris. Alhaji da ya zo kwanakin baya sun samu zama da FK da Sahla suka tabbatar masa babu wata matsala. Sanin cewa yanzu iyayensa sun san komai sannan Sahla ma ta sani, sai hakan ya rage masa damuwa. Da samun wannan ƙarfin gwiwa ne ma ya nemi restraining order daga kotu akan Mr. Julius. Kotu ta ba shi damar ya kare kansa daga Julius ko da hakan na nufin zai ɗau makami. Don kuwa farkon dawowarsa haka kawai idan suka fita sai su ga Julius yana bibiyar su. Da Allah ya yi ƙarshen Julius ɗin ya zo, ko wata 2 ba a yi da FK ya karɓi restraining order ɗin ba, mahaifin wani yaro ɗan shekara 5 da Julius ke wa fyaɗe ya bindige shi. Julius sabon direban yaron ne, baban ya kama shi a bayan gidansu ya matse yaronsa a bango yana yi masa. Bai jira wata wata ba ya shiga gida ya ɗau bindigarsa ya fito ya harbe kan Julius. Sai da Sahla ta gama haɗa fruit ɗin ta saka a fridge, ta ɗan tsiyayi kaɗan ta kurɓa. An hana shi cin abubuwa da yawa, an kuma hana shi shan sigari saboda an ce shi ma yana raunatar da namiji. Yanzu kam aikinta a Paris shine taimakawa mijinta, ita ma bata san komai ba, dukansu koyo suke, dukansu gwadawa suke har aka samu dacewa. Sun yi wata 2 suna zuwa therapy tare duk sati kuma alhamdulillahi ana samun biyan buƙata. Yanzu kam ma an yaye su don sun daina zuwa. Tana tsaka da duba waya ta ji an rufe mata ido, ta yi murmushi, ta ce, shi ne babu sallama? Oh, na kwafsa ko? Assalamu alaikum. FK za ka fasa min kunne. Sorry baby, ya kike? Ya rankwafo da kansa yana kissing wuyanta. Har yanzu babu wanda ya sayi littafi na. Don't worry, ki ta addu'a za a siya. Ta maida dubanta ga wayarta. Zo mu je ki min wanka. Ba za fa ka fanshe shekarun da ka rasa ba. You this girl. Wanka kawai na ce ki taya ni, amma tunda kin ce haka, mu je ki fanshe guda ɗaya. Bai jira me za ta ce ba, ya tura ta suka bar kicin ɗin. Tun tana jin kunyar shiga wanka tare da shi, har ta zo ta saba. Tana tsaka da jijje masa tsakanin cinyoyinsa, ta tuno farkon zuwansu wajen likitansa da ya ba su shawarar su dinga wanka tare, da kuma wasu abubuwa da ya ce lallai Sahlan ta dinga yi masa. Haka ta rufe ido ta sa hannunta a ƙirjinsa tana shafawa a hankali. Tana son kai hannunta ƙasa amma kunya ya hana ta. FK da ya fahimci hakan sai ya kamo hannun ya kai wajen. Ta fara shafawa a hankali, abin ya fara miƙewa sai ta fara murmushi. "Your hands are magical," ya faɗa mata a kunne. Ta sake murmushi. Bayan ta taya shi wanka suka fito ɗaure da towel. Kamo ta yayi ya fara kissing ɗinta suka sauka kan gado. Sai dai kash, abin da ya tashi a banɗaki yanzu kuma ya ƙi tashi. Ya dinga dirza kan amma abin shiru. Sahla ta fahimci hakan ta sa hannu ta riƙe shi ta ce, "Ka kwanta." Ta ga disappointment a fuskarsa amma ya za su yi, har yanzu suna process na samun sauƙi ne. Ya kwanta ta ɗale samansa ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Ƙirjinsa sai bugawa yake da ƙarfi bugub bugub bugub. Ka tuna ranar da muka fara? Da zafi fa, daurewa kawai na yi don na ga kana jin daɗi. Ki yi haƙuri. Gashi ya wuce, yanzu kam daɗi nake ji. Daɗi miji. Ki yi haƙuri, ya sake maimaitawa. Bari in gaya maka gaskiya. Bana gamsar da ke ko? A'a, ka tsaya mana ka ji. Menene? Jiya a aji ana mana lectures, ni kuma duk tunaninka nake. Ka san wane irin tunani? Sai kin faɗa. Abin da ka min ranan nan da ka saka. Ta matse kanta a ƙirjinsa sosai ta ce, Da daɗi sosai. In sake yi miki irinsa ne? A'a, labari nake maka fa. Haka tai ta bashi labarin ƙoƙarinsa saboda ta kau da damuwar gazawarsa na yanzu. Hakan kuma ya yi tasiri don tuni ya sake fuska. Daga baya suka shirya suka sauka ƙasa don su ci abinci. Ranar wata Asabar Sahla ta tashi ta duba littafinta, sai ta ga mutum 22 sun siya. Ta yi ta murna. Kafin ƙarshen watan da suke ciki sai gashi littafinta na jeri na bakwai a bestseller list na Amazon. Kafin ka sani littafin Sahla in Paris ya dawo na biyu a bestseller list ɗin. Ita da FK suka dinga murna, har kiɗa ta kunna musu ta dinga rawa wai tana celebrating. Tunda littafin ya kai bestseller list aka fara neman ta har daga ƙasar America wai za a buga littafinta. Sai da ta gama rawan kuma ƙaramin rigar da ta saka duk ya ɓaci da gumi har kana iya ganin tudun ƙirjinta. FK yana kallon ta tun ɗazu. Ta kashe music ɗin ta ce bari ta je ta yi wanka. Tana taku biyu aka yi sama da ita. A kafaɗarsa ya saka ta ya haura da ita sama. Yana shiga ɗakin ya saukar da ita kan gado. Ki tsaya na yi wanka. Ina bai gane wa wannan Hausan ba. Ya janye rigan ya jefar. Ya tsira wa ƙirjinta ido sai kuma ya saka hannu ya fara wasa da su. Sai da ya tabbatar sannan suka fara, tana ɗan jin zafi amma ba sosai ba. Ta dinga yi masa murmushi don kar ta kashe masa gwiwa. Ga mamakinta yau ba kamar na kullum ba, abin ya ƙi ƙarewa. Ƙafana FK, ta faɗa jin ƙafarta ya sandare. Ya yi saurin sake mata ƙafa ya ce, "Are you okay?" Ta gyaɗa masa kai. Can kuma ya juyar da ita rubda ciki ya ɗaga kwankwasonta ya ci gaba da tuƙa ta. Ita kanta lokacin da suka gama za su yi wanka sai da ta mishi kallon na'am ba kallon yes ba. Bayan wata 6. A hankali hannunsa ya fara tracing wuyanta zuwa ƙirjinta. Ya sa yatsa ɗaya yana zagaye bakin wajen, lokaci zuwa lokaci yana ɗan taɓa kan. Ganin tension ɗin ya yi yawa ta kasa haƙuri sai ta jawo kansa ta manna da wajen. Ya san me take so amma ya share ta. Yau ranarsa ne, zai bi da ita a hankali yadda yake so. Sai da ya jima yana wasa da ita kafin ya fara gadan-gadan. Shi ne ya fara miƙewa kafin ya ɗaga ta, ta tashi sai kumbure-kumbure take. Ya tambaya zuciyarsa na tunanin ko bata samu gamsuwa ba ne. Ni fa tunanin sake zuba ruwa nake a kaina. Yau da rana ka sa na jiƙa kaina, yanzu gobe da safe ma ƙila zan zuba ruwa a kai. Ni ruwan nan fa mura yake saka ni ehe. Ranki shi daɗe, ki cire ƙila a cikin maganarki. Gobe da safe ma za ki zuba ruwa a kai saboda daɗi miji. Haba darling. Yes baby. Ya ɗaga mata gira. Ta yi murmushi ta wuce banɗakin ya biyo ta a baya. Tare suka yi wanka suka fito sannan suka kwanta manne da juna. Sahla, na'am, did I tell you I love you? Ta matso da fuskarta kusa da nasa. Yauwa, faɗa min, yaushe ma ka fara so na? Ɗan make bayan ta ya ce, ranar da kika kasance mallakin Aliyu Faruk. Kafin nan fa? Kafin nan bari in ga? Ji yayi ta mintsine shi. Okay, bari in faɗi gaskiya. Kafin nan ma I love you. Yanzu fa? Ta faɗa tana rufe ido don bacci na fisgarta a hankali. Yanzu ma I love you. Ta yi murmushi har cikin ranta tana jin daɗin kalamansa. Ta ce, daɗi miji. Yes, daɗi miji. Ya amsa mata yana kissing saman idonta. Suka yi shiru na ‘yan mintuna kafin ya sake magana. Sahla? Na'am? Thank you. Ba zan taɓa daina yi miki godiya ba. Na gode da soyayyarki gare ni a lokacin da na cire rai da samun soyayya. Na gode da haƙuri da juriya da kika yi tsawon wannan lokaci duk da babu yaƙinin zan samu lafiya na warke gaba ɗaya. Na gode da kika nuna min yadda ake samun nutsuwa da farin ciki ko da kuwa akwai tarin matsaloli da lalura a rayuwata. Allah ya saka miki da aljanna, kin ji baby na? Amin, ta amsa a hankali. Ya tallafo kanta ya manna mata light kiss a baki. Har ya rufe ido zai fara bacci ya ji ta ce, ni ma na gode Aliyu Faruk. Ta ja numfashi ta ce, na gode da soyayya, na gode da kyautatawarka gare ni. Ina addu'a Allah ya ba mu aljanna tare. Ƙafata da taka su shiga aljanna a tare. I love you. FK ya ce, wai wai yau kuma gara na yi sadaka gobe saboda a dinga min irin wannan kalaman kullum. To na janye. Ahab, ai ya riga ya shiga kunnena. Ba wani, ana iya janye kalamai ai. Ni Sahla Na janye kalmomin da na faɗa yau Lahadi 11 ga watan. Ya haɗe bakinta da nashi. Kusan kwana 4 kenan ba ta ganewa jikinta. Da safe za ta tashi da matsanancin sanyi da ciwon ƙafa, amma zuwa 12 na rana sai ta ji ta dawo normal. Da ke FK baya nan, bata wani ɗau abin serious ta je asibiti ba. Yau kam yadda ƙafar yake mata ƙaiƙayi-ƙaiƙayi ta ciki, sai da ta tara ruwan zafi a bathtub ta saka ƙafarta a ciki ta bar shi har sai da ruwan ya sillace. Ta fito daga banɗakin tana jin kamar ta cire ƙafarta ta yar. Wayarta ne ya shiga ringing, ta ɗauka da sauri ganin sunan Sayyida. Su Sahala daɗi miji an manta da mu. Kai Anty Sayyida, Allah kina raina. To alhamdulillahi, na haihu jiya da dare, ki gaya wa mijinki dan na kira number. Ai kafin ta gama magana Sala ta saka tsalle tana ihun masha Allah. Anty Sayyida, mace ko namiji? Namiji. Kai masha Allah, Allah ya raya mana bebin mu. Next time mace za mu samu insha Allah. Sayyida ta ce, wani next time? Daga wannan ya isa haka, haihuwa akwai wahala Sahala. Kin san Allah bayan na samu nutsuwa mom na fara kira, na bata haƙuri, na nemi yafiyar duk wani rashin kirki da na mata. Mata masu haihuwan 'ya'ya da yawa na ƙoƙari Sahala. Ni kam gaskiya ban ce zan ƙara ba. Gaskiya idan son raina ne wannan kaɗai ya isa. My dear, gara ki kwantar da hankalinki. We gonna have more babies very soon. Sala ta ji Ahmad na magana ƙasa-ƙasa. My love, kai da wa za ku yi babies ɗin? Ni ban san wannan yaren ba. Jin dai hiran ta koma tsakanin mata da miji ya sa Sahala ta katse kiran kar a faɗi abin da zai sa ta ji kewar Aliyu Faruk ɗinta. Can da ta tuno rikicin Sayyida kafin aurenta da Ahmad sai ta saka dariya. Kai, aure aure ne. Wani abu baya canja mace sai aure. Tun ana ni ba zan auri Ahmad ba, ta ya zan fara auren mijin yayata, har aka koma ni ko na aure shi zaman 'ya'yansa zan yi, zan aure shi ne don na kula da 'ya'yan marigayiya. To gashi yanzu bayan wata 12 baby boy ya zo shiru ya fallasa komai. Sala ta ɗan shafa cikinta tana murmushi. Allah ya kawo musu nasu suma. Ita ma gashi daga zuwa auren shekara ɗaya a Paris ta buge da daɗi miji. Kamar ba yau take cika bakin za ta zo Paris ne kawai don ta yi karatu ta zama professor ba. Yanzu gashi ba abin da take sai karatun zama professor a gidan Faruk Ubandoma. Har yanzu dai bata ƙware a darasi ko ɗaya ba, darussan gidan miji ne yawa gare su. Ko da dai ba za ta ƙware a sauran darussan ba, za ta so samun lambar yabo a darasin bedroomatics, haƙurism da kuma kitchening. Zuwa yamma ta sake kudundunuwa cikin bargo saboda sanyi da take ji. Seriously, ya kamata ta ga likita. Washe gari ƙarfe 4n asuba Sahla ta tashi da amai, sai da ta amayar da duk abin da ta ci a daren ranar. Ta wanke fuska ta fito ta kwanta. Can kuma da alarm ɗinta ya buga ta daure ta sake shiga banɗakin ta yi alwala. Ta idar da sallah ta sake komawa gado ta kwanta. Haka kwanaki 3 suka wuce, kullum ciwon ƙafa, sanyi da kuma amai. Da a gida take ma cewa za ta yi malaria ke damunta. Sai ta yi niyyar zuwa asibiti sai ta ji ƙiwuyar fita. A rana na huɗu FK ya dawo, yana ganin ta ya san ba lafiya ba. Har wani rama ta yi, ta yi wani fayau da ita. Bai jira wani dogon bayani ba ma ya taimaka mata ta saka kaya suka tafi asibiti. Bayan ta yi wa likita bayani aka rubuta musu gwaji. Bayan kusan awa 2 aka kawo result ɗin har da na scanning da aka yi. Likita ya congratulating ɗinsu ya ce musu sakamako ya nuna Sahla na da cikin sati 7. FK ya kalli Sahla sannan ya kalli likita sai kuma ya miƙe tsaye yana naushin iska. Yes, yes, I did it! Sahla ta rufe fuska tana girgiza kai. Da suka shiga mota ta ce masa hamdala ya kamata ya yi ba ya ta ihu a gaban likita ba. Har da wani cewa "I did it" kamar wani an tambaye ka. Sorry baby, ya shafa kumatunta ta tura baki. Bini-bini fa har suka isa gida Sahla bata sauko ba sai ture-turen baki take, a dole ita fushi take da shi da abin da ya faɗa. Shi kuwa har suka shiga gida bai daina faɗin sorry ba. Aure kenan. Gashi dai shekara 18 ya bata, amma haka ya kwantar da kai yana binta kamar wani ƙaramin yaro. Da za ta hau stairs ya ce zai ɗauke ta, ta gallaza masa harara. Suna shiga ɗaki ya kamo ta ya rungume ta, ta fara ƙoƙarin ƙwacewa amma ba hali. For our baby's sake, ki haƙuri don Allah. Ta kwantar da kanta a ƙirjin shi tana jin daɗin turarensa. I'm sorry Sahla, na fi ki shekaru, ilimi da wayewa na rayuwa da wasu abubuwa, amma ban fi ki A ilimin addini ba. Shi yasa na ɗauke ki a matsayin malamata. Kar ki yi fushi da ni idan na yi kuskure, har yanzu koyo nake. Ke kika koya min yin addu'a kafin mutum ya ci abinci, kafin a shiga banɗaki, kafin a cire kaya ko a saka kaya. Sannan ke kika koya min akwai addu'a kafin jima'i. Kafin ke, babu wanda ya taɓa koya min waɗannan abubuwa. I'm still learning, baby na. Kar ki yi fushi da ni. Kin ji? I'm sorry too. Ta faɗa tana jin haushin kanta na fushi da ta yi da shi. Ba komai, duk yana daga cikin daɗi miji. Ta kai hannu za ta dindi bayan shi, ya riƙe hannunta. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.